Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Ku gaggauta kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'o'i wato ASUU, matuƙar kuna son 'ya'yan talakawa su samu ingantacciyar rayuwa. Kiran ƙungiyar marubutan Arewa ga gwamnatin Najeriya. Kafin nan dai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Ƙungiyar marubutan Arewa wato Arewa Media Writers, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar na ƙasa Comrade Abba Sani Pantami, tana sake kira wa gwamnatin Najeriya da ta gaggauta kawo ƙarshen dogon yajin aikin da malaman jami'o'in ƙasar suke yi. Idan ba ku manta ba, tun a watan 2 na shekarar 2022 ƙungiyar ASUU ta shiga yajin aikin gargaɗi na tsawon watanni, wanda hakan duk ya zama a banza. Gwamnati ba ta iya biya musu buƙatunsu ba, hakan ya sa ƙungiyar take ci gaba da yajin aikin gargaɗi har zuwa yau. Inda suka tabbatar da cewa matuƙar gwamnatin ƙasar ta kasa cika musu alƙawarin da haƙƙoƙinsu, za su shiga yajin aikin sai baba ya gani. Wanda haka babbar barazana ce ga 'ya'yan talakawa, musamman a wannan lokacin da muke tunkarar babban zaɓe. Me yasa malaman jami'o'in Najeriya suke gudanar da yajin aiki? Takaitaccen bayani daga HM Khalid Malami a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi. Malaman jami'o'in sun zargi gwamnatin ƙasar da gaza bawa jami'o'i mahimmanci da ya dace don ganin an inganta jami'o'in ƙasar. Sun zargi gwamnatin da kasa cika alkawarin yarjejeniyar da suka yi da ita tun a shekarar 2009 da wasu alkawarori a shekara ta 2019 da kuma shekara ta 2020. Sannan gwamnatin ta kasa sakin kuɗaɗen farfaɗo da jami'o'in da ta yi alkawari. Gwamnatin ƙasar ta ƙi karɓar tsarin UTAS na malaman jami'o'in domin a saka su cikin shi a madadin tsarin da gwamnatin ta kawo na IPPIS. Haka zalika gwamnatin ta kasa biyan alawus ɗin wasu malamai tun daga shekarar 2013 har zuwa yau. Gwamnatin ta kasa magance matsaloli da yawa tun daga kan jami'o'in tarayya har zuwa na jihohi. Wannan shine wasu daga cikin dalilan da ya sa malaman jami'o'i suka shiga dogon yajin aiki har na sama da wata 6 a faɗin ƙasar. Da wannan dalili ne ƙungiyar marubutan Arewacin Najeriya wato Arewa Media Writers take ƙara kira wa gwamnatin ƙasar da ta tausaya wa 'ya'yan talakawan da ke karatu a cikin ƙasar don ganin ta kawo ƙarshen yajin aikin malaman ta yadda 'ya'yan talakawa za su koma makaranta su ci gaba da karatunsu, matuƙar ana son su samu ingantacciyar rayuwa mai inganci. Idan 'ya'yan talakawa ba su yi karatu ba, babu yadda za a samu ingantacciyar rayuwa mai kyau. Sai dai su fanɗare su koma shaye-shaye, 'yan bangar siyasa, su zama 'yan ta'adda a cikin al'umma. Muna fatan gwamnatin Najeriya za ta karɓi kokenmu tare da kawo ƙarshen yajin aikin. To duka-duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.